Yau muna ɗauke da azumi na bakwai a jerin azumin Ramadana na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau kuma darasinmu zai fara daga aya ta 27, wato ita ce aya ta 27 cikin suratul Sad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
La Allah madaukakin sarki yana nuna mana adalcinsa da kuma wato yanda mulkinsa yake tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake yi wanda baya da manufa. Duk abin da kaga Allah ya yi, akwai hikimar Allah, akwai manufa mai kyau a ƙarshen wani abin da Allah ya yi. Ba lalle ba ne ne iya ganowa ko kuma kai ka iya ganowa. Rashin ganowa kuma bai kawar da cewa akwai wannan hikima ba ta Allah ya ta'ala. Sai Allah ya ba mu labarin wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batilan. Allah ta'ala ya ce ba mu halicci sama ba. Kaga nan an dunkule ta, ba a ce samawa ba, sai aka yi magana akan jinsin sama. Ko da silin nan muka ga sama ne a wajen mu, amma saman da Ubangiji yake nufi a nan sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har zuwa sama ta bakwai da ma gaban sama ta bakwai. Waɗannan sammai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin yadda suke, kai daga ganin wannan in dai ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka san ba a yi wannan dan wasa ba. Kowace sama cikin samman nan guda bakwai, kaurinta daga nan ƙasa zuwa nan sama, kowace sama, kowace sama, manzo Allah ya ce da tafiyar shekara 700 daga wannan sama zuwa wannan sama. Wannan ya gwada tana da kauri. Yanzu ka ga wannan ɗakin nan da aka yi, ko na ruwa a ce inci 9 ko inci 10 ko inci 12, in ba haka ba sai ya nauyi, ko an tattare shi daga wannan ba tabbas ba zai faru ba wata rana. Amma ita wannan sama ta Ubangiji da wannan kaurin nata kuma nauyinta da ƙarfinta ya kai ya ɗauki mala'iku su riƙa yawo a cikinta. Amma ga shi nan miliyan ko in ce wato ainihin shekarun da ba wanda ya san adadinsu, ko tsagewa ba taɓa yi ba, ko karkacewa ba taɓa yi ba. Babu inda za ka je ka je wani gari a ce ai nan kawai sai aka sama ta faɗo daga daidai nan garin. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan saman da kuka mun halitta ba mu halicce da wasa ba, ba haka aka halicce da ba manufa ba. Ka san ita ni'ima yadda take, in Allah ya sa tun da ka taso kana cikin ta ba za a gane ta ba. Yanzu wannan rana da muke gani kullum ta haska mana garin mu tun da safe har yamma, gobe ta sake fitowa har yamma, ba kowannen ba ne ya san ashe hasken rana ni'ima ba ne. Sai ka je duniyar da su ko ba sa iya ganin hasken rana sai yan awoyi ko awa 1 ko awa 2, sai kuma ran da Allah ya sa ya zo. Su a wannan area duk ran da aka ce ga rana ta zo, haka nan ruwan sama da yake Allah yana ba mu shi da yawa. In ka je inda ba sa samun ruwan sama sai sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku a shekara, su kuma duk ran da aka yi ruwan sama to ran nan fira kenan, kowa yana murna. Amma kai saboda ka saba da ni'imar, ka ta zama jiki a gare ka, baka jin cewa wata babban ni'ima ce ka riga ganin ruwan sama ko ka riga ganin rana. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma, to wa ma bainahuma batil, da abin da sama da ƙasa da mu da muke tsakanin su da iskar da ke tsakanin sama da ƙasa, wanda da Allah zai zuƙe wannan iskar sai sama da ƙasar su haɗe.
Kana so gwada wannan, ka samu roba, abin nan, leda, ko da irin ledan nan ce da ake zuba cefane ko ake saka biredi, sai ka hura ta. In ka hura ta ka zuba iska, me za ta yi? Eh, sai ta kumbura ko? To in ka matse iska fa, sai ta haɗe. To wannan iskar da Allah ya zuba mana kyauta muke sha, muke shanye rigar mu ta bushe, abincin mu mun shuka a gona yana buƙatar ta. Wannan iskar da ke kaɗa da rana ke abin nan ɗinsa, idan da Allah zai tsotse iskar, sai ka samu sama da ƙasa ta haɗe. Allah ya kalli mana su, ga mu nan muna ta mu, ba mu san cewa ya aka yi sama ta zauna inda take ba, ta zauna ƙasar nan, saman nan ba ka taɓa ganin inda ta abin nan ta ɗanyo ƙasa ƙasa ba, ko ba ta ba to kare ta da irin wannan burakun ba. Haka Allah ya ga dama ya bace don ya gwada maka iyawarsa, don ya gwada maka zurfin iliminsa. Yanzu muna ganin jirgin sama, bai ta mamakin yadda aka yi bature ya jirgin sama, bai ta mamakin yadda aka yi mota, bai ta mamakin yadda yau a nan da kana nan zaune sai ka yi magana da wanda yake can ka gan shi kana kallon sa yana kallon ka. Duk muna mamakin wannan. Ko ga abubuwa suna faruwa cikin sauri, duk wannan yana burge mu. Amma da Allah zai ba mu labarin nasa irin yadda nasa yake sauri, ka duba tashi alkiyama, ka duba tashi alkiyama, da na farko da na ƙarshe duk an zo an taru a guri ɗaya. Amma Allah ce wa ma amru sa'ati illa bi kalamhil basar Aw huwa aqrab.
aw huwa aqrab.
Tashin alkiyama a yi hisabi a gaba a yi komai, wato bai kamar da kimta ido, ka rufe idon ka buɗe, ko ma ya baka sauri. Kwakwalwarka ba ta iya fahimtar ya za a ce an yi hisabi na malayi ko tiriliyon na mutane, an warware matsalolinsu, wato a lokacin da bai wuce kimtawan ido ba, ko ma bai kai ba. Akwai abubuwa da suke sauri yanzu. Da can ne kakannin kakanninmu, in an ce zai yiwu daga Najeriya a je Makka a cikin awa 4, ba su yadda ba. A wancan lokacin babu ainihin na'urori da ake iya amfani da su a samu wannan nasara din. Inda za a ce musu akwai na'ura da za a yi, ga ta nan za ka ɗauke ta ka riƙe a hannu kamar wannan, amma tana ɗauke da littattafan inda za a fito da su, sai ga masallacin nan yana neman ya kaɗan wajen ɗaukar su, amma yana na suna na a cikin nan. To abubuwa ne Allah ya kawo yadda za a matse abubuwa, yadda za a tara abubuwa. Ita kanta duniyar yau gashi ana neman mai kamar alƙarya guda ɗaya. Kana iya magana da na kudu da na arewa da na gabas da na yamma. Akwai jiragen sama da ko da jirgin sama ka shiga kana iya magana da wanda ke ƙasa, ka yi waya yadda kake so. Saboda haka Allah ta'ala ce ba mu yi wannan dan wasa ba, saboda inda dan wasa ne ai ba za ka koyi koyar da karatu a cikin ta ba. Allah ya yi ne dan kai. Akwai mutane da in kai wata kira sai ka burge su. Yanzu wanda ya kera mota yana burge wanda abin nan wanda bai iya kera mota ba, wanda ya jirgin sama yana burgewa. To Allah ta'ala sai ya faɗa ya faɗa sai ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah wato ainihin tare da Allah subhanahu ta'ala, ma'ana babu wanda ya iya abin da Allah ya iya. Wato halitta sama da ƙasa, li alama ibadu kamala ilmi, dan mu bayi mu san kamalar ilimin Allah. Saboda ba a irin wannan abubuwa in ba ilimi, wa qudratihi da kuma ƙarfin ikonsa. Dama muna cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma duk da yake ala kulli shay'in qadir, akwai abubuwan da ya sa musu tsari, ya sa musu ka'ida. Yana da ikon zai yi ba tare da wannan ka'idar ba, amma bai tsara haka ba rayuwa. Yanzu kana jin yunwa, yunwa tana neman ta kashe ka, a ce ka tashi ga abinci ka ci, sai ba inna Allah ala kulli shay'in qadir, in Allah ya ga dama ina dole sai in koshi. Zai yi ashe a wajen Allah zai yi, ba abin da yake gaba da Allah, amma ba haka ya tsara a rayuwa. Inda wani zai same ka ya falle ka da mari, malam ya aka yi kamar ya ce wallahi Allah ne ya kaddara.
Za ka gani
Sai na bake shi, na bake shi, ne ma in zo falla masa mari, ya kalama ce Allah ne ya kaddara, ko ba ka ba ne? Ba za ka fake da kaddara ka ki ci ba, Ba za ka fake da kaddara ka ƙi neman ilimi ba, ba za ka fake da kaddara ka maru wani ba. To duk menene za ka ƙi fake da kaddara ka ƙi yin aikin da aka saka? Kaddara nan ba wani abu ne a gobe baka san me ya ko maka ba, amma abin da Allah ke so ka yi shi kuma ya bayyana maka shi. Ma yuridu minka Allah bayyana hulaka. Duk abin da Allah yake so ka yi ya bayyana maka. To tsaya ka yi abin da aka ce ka yi, wanda annaba suka bayyana maka, malaman kirki suka bayyana maka, ka ci gaba da yin wannan. Amma ka ƙi ka yi sabo, ka ce lau sha Allah ma ashrakna. Ya aka yi kasance Allah ya rubuta maka yi mishi kai mishi shirka, dan me ba za ka yi da'a ba ka ce ai Allah ya kaddara min in sallah, in yi tauhidi, in bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da ka ba a bakewa da kaddara ayi abin da ba daidai ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi kadai ne abin bauta ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba, kuma wanda yake duk ba Allah ba, duk wanda ba Allah ba, daidai da abin da ya kai girman zarra ba wanda ya ce da kai ya halicce shi. Allah ne kawai mai halitta. An gane? To wannan Allah yana so ya nuna mana dalilin halittar nan ta sama, musallalle babu abin da ya gagara Allah, lalle alkiyama za ta tashi. Allah ya sa mu gane. Sai ga Allah ta'ala ce zalika dhannu alladhina kafaru. Wanda yake tsammanin babu wata manufa, haka Allah ta'ala ya halitta zama ba abin da yake so mu koya na darasi. Haka Allah ya shimfiɗa mana ƙasa, babu abin da yake so mu koya na darasi. To wannan zato ne irin wanda kafirai yake yi, domin wani ai tawaya ce. Ko dan uwanka dan adam, ko dan uwanka dan adam ka gan shi yana wani aiki, wato wanda aikin nan aiki ne mai wahala, ko aiki ne mai amfani, ko aiki ne mai daraja, amma kuma bai da manufa, kawai yake ba manufa. Yanzu misali sun karɓa komai yawansu a hanyoyi ɗayan hanyoyi uku ne za su lalace, ko dai a yi zina, shagiya, ko kuma a sake siyo wata bindiga ta kashe mutane, ko a yi caca. Duk a yi hanyoyin da za a bi a rabu da wannan kuɗin da aka yi, ba noma za a yi ba, ba kiwo za a yi ba, ba kanti za a buɗe ba, ba kamfani za a buɗe a riƙa sai da kaya ko a ƙera kaya ba. A'a, sai ka samu gaba ɗayan abin da aka samu bayan hisabi da ke jira ba a bi hanyar kirki wajen sarrafa shi ba. Ai alkhabithatu lil khabithina dama. An gane? Saboda haka wannan kaga sai ka ce bai da manufa. Ai ko mutum ne kaga yana zuwa ya itace, ya ɗauko da ƙyar, ya kawo da ƙyar, ya saida, ya yi hannunsa ya karta ya kaushi, ka san yana da manufa. Me ya manufarsa? Ya samu Allah ya rufa masa asiri, ya riƙe iyalinsa lafiya, kada ya je yana bara. To kafirai suna da ta Allah yana yin abubuwa babu hikima. Sai Allah ta'ala ce zalika zannu alladhina kafaru wa wailul lil ladina kafaru minan nar. Bano ya tabbata akan kafirai daga wutar da ke jiran su, wanda duk yake wa Allah mummunan zato, yana yin abubuwansa ba manufa, ya aiko annabawa ba manufa, ya ainihin wato bari a kashe waɗansu daga cikinsu ba manufa, ya ainihin ko da rafkanuwa ta manzon Allah ya cikin sallah, akwai manufar Allah ta san yana son a koyawa in abin ya same mu ya zami. Inda bai taɓa yin rafkanuwa ba, ba mu san yadda za mu gyara ba in ta same mu. Inda ba a zage shi, an dake shi, an fasa masa kai ba, wanda ke da'awa ya samu matsala irin wannan, sai ya riƙa ganin kamar ko ba daidai yake yi ba, shi za aka tsangwame shi. To duk wani mataki da za ka shiga, ko mai daɗi ko mara daɗi, sai ka ga cewa mutanen kirki sun riga ka, kuma wannan abin da suka samu in na daɗin ne bai canja su ba, in na wuyan ne bai canja su daga ainihin abin nan ba. Duk wanda yake wato yake ganin Allah subhanahu wataala baya da bambanci da wani, ko aikin Allah da aikin wani da ɗaya ne, to wannan akwai matsala. Sai Allah ta'ala ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihat, ko kuwa naj'al alladhina amanu, mu sanya waɗanda suka yi imani, suka yi jihadi, suka yi sallah, suka yi duk abin da imani ya ce a yi. Saboda in baka cika sharuɗin yin abin da imani ya ce a yi ba, Allah ba ya ce maka mumini ba.
In ka ji Allah ya ce alladina amanu, to su ne wanda suka yi abin da imani ya ce a yi, suka bar abin da imani ya ce a bari, suka je gurin da imani ya ce a je, suka ƙi zuwa gurin da imani ya ce kada a je, suka ƙi yin abuta da wanda imani ya ce kada a yi abuta da su. Ya cika sharuɗa, saboda haka Allah ya ba shi wannan dama, ya kira shi mumini. Am naj'alul ladina amanu wa amilu salihat, mu sanya waɗanda suka yi imani, ingantaccen imani, kuma suke aikata ayyuka na ƙwarai, nagartattun ayyuka, ga tauhidi mai kyau, ga riƙo da sunna, ga sallah akan lokaci, ga ainihin kame bakin ana azumi, a kame ido ana azumi, a kame kunne ana azumi. Ba za a bar kunne ya ji abin da Allah bai son ya ji ba, ba za a bar ido ya ga abin da Allah bai son ya gani ba, ba za a bar baki ya faɗa abin da Allah bai son a faɗa ba. Saboda me? Ana azumi. Ko ba azumi ba daidai ba ne a bari waɗannan gaban su saki layi. Mu sanya wannan wanda ya ɗauki wannan matsayar a rayuwa kal mufsidina fil ardi, ya zama baya da bambanci da masu barna a bayan ƙasa, wanda ba sa sallah, wanda suke yada shirka, wanda suke yada bid'a, wanda suke yada saban Allah, suna sayar da saban Allah ana kalla. Allah ya rasa da ana akan mai kallon da mai sayarwa. Allah ta'ala ce ba zai yi wannan ba. Yadda ka san dare daban rana daban, haka nan mutumin kirki daban, mutumin da ba na kirki ba daban. Allah ka sa mu cikin mutanen kirki. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kuwa kafirai suna da za mu daidaita ba bambanci tsakanin mai tsoron Allah da fajiri. A nan duniya da muke rayuwa, za ga mutum Allah ya ba shi duk wata baiwa ta biyayya ga Allah, Allah ya ba shi hadda Alkur'ani, Allah ya ba shi ingantaccen ilimin addinin musulunci, Allah ya ba shi kyakkyawan hali, Allah ya ba shi abubuwa masu kyau da Allah ke ba mutane, amma kuma Allah bai ba shi kuɗi ba, bai ba shi mulki ba, bai ba shi wani shugabanci ba, amma dai yana da wannan akwai biyayya ga Allah, akwai tsoron Allah, amma ga wani baya sallah, baya azumi, baya bin Allah ko kaɗan, yana ma ɗaura saba, yana ɗaura saba Allah gindi, amma kuma shi yana ta wacewa, yana ta fantamawa. Sai ka ce, a to ya abin yake tafiya haka? Wallahi kun ga wannan jaraba da kuma Allah yana mana daga lokaci zuwa lokaci, alama ce cewa Allah yana son mu, alamar Allah yana ƙaunar mu ne. Dan adam aka ba a jaraba sai ya shiga jeji. Wani ya ga ba ruwansa da kula da sallah da bin iyaye, sai ya dan kamu da rashin lafiya, sai ya kuma bin Allah. Da kullum na kan tuna wani gida da zauna a Pakistan, wato shi yasa in kana yawo irin wannan ƙasashen, wato za ka gode wa Allah, Allah ya yi kaɗan Najeriya. Wallahi da wuya ka je ka samu ƙasar da ake addini, addini sau da ƙafa irin Najeriya, zai wuya ka je. Za ka in kana yawo da rana, wallahi ba za ka ɗauka a watan Ramadana kake ba. In ka shiga motar haya sai ka ɗauka ma kamar ainihin wato ba ma garin musulmi kake ba. Wannan na shan taba, wannan na cin goro, wannan na cin kamar ba. To sai muka zauna wani gida, gaba ɗayan gidan in ban da wani yaro da ake kira Wasim, daga manyan gidan zuwa ƙananan da matan da mazan da kowa, wallahi ba mai zuwa sallah, ba mai sallah. Duka ba mai zuwa sallah. Mu kawai da yadda iyali na suna ce mana waliyai, saboda kullum muna zuwa sallah. To wata rana suna da wani yaro ana ce masa Abdullah, sunan mu ɗaya da shi. Sai Allah ya jarabe da rashin lafiya ɗan zafi, yaron aka ɗauka ma dai ba zai rayu ba. Na fita haka sai na ɗaukatar da uwar yaron da kakar yaron da kakar yaron, kowa da carbi. An yi sallah an gama da sha, ya kuma aka ce Abdullah, Abdullah na yi koyi, Abdullah na yi hogaya.
Na yi hogaya.
Na ce to hogaya ku za ku ga hogaya kada. Eh, a ce na yi a ca. To ka gani sai da aka yi wuya sai kuma aka ɗauko carbi an koma yanzu a yi sallah. Saboda me? Wannan sallar ta neman Allah ya ba wa Abdullah lafiya ne. To za ka irin wannan a gurare daban-daban. Wani gudun za ka je ka ga an kera masallatai ga su nan kamar mai, amma ba masallatan. Yanzu a nan Najeriya za ka yaro irin masu yashi a kwayan nan da sauransu.
Kunya yake ji ya fito a bayyana jama'a yana ci abinci da azumi, ko da ba zai azumin ba ya ɓoye, amma ba zai riƙa jin kunya a ce gashi yana cin abinci a unguwarsu, yana jin kunya. Allah ya sa mu gane. Am na ja'al muttaqina kal fujjar, sai Allah ya ce
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Na kitabun khabarin mubtada, wato hada kitabun ko alqur'anu kitabun, wato shi alqur'ani wani irin littafi ne. Anzalnahu ilaika, muka saukar da shi zuwa gare ka. Kun ga a nan duk wanda yake kirkira cewa manzon Allah shi ya kirkira alqur'ani, Allah ya kareta shi a nan. Shi Allah ce shi ne ya saukar da alqur'anin gare shi. Anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne mai albarka. Ka kalle ka lokacin baka haddace alqur'ani ba, ka kalle ka lokacin da ka haddace alqur'ani a gidanku kana da yayye ba su haddace alqur'ani ba, sai baban ka ya ɗauka ya ka zama shugaban gidan, sai Allah ya baka wajen daraja da kima da mutunci. Saboda me? Saboda ka haddace alqur'ani. Alqur'ani saboda albarkar da Allah ya lallaba masa, harafi ɗaya, harafi ɗayan karanta Allah sai baka lada 10. Saboda me? Saboda irin albarkar da Allah ya lallaba alqur'ani, sai manzo Allah ya dunkule magana ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ku kalli Makka inda aka sauka da alqur'ani, ku kalli Madina inda nan ma aka ci gaba da sauka da alqur'ani. Da yama wani gari, ko da ku garin nan London ne ko America ne ko China ne, da yama wani gari mai kima mai daraja a zuciyarka kaman Makka da Madina. Akwai shi? Ko garin ku ne, garin ku nan Abuja ce nan garin ku ne, ko Kano a garin ku ne, kana ji a zuciyarka Makka, darajar Makka ta fi darajar garin ku. Saboda darajar Makka za ka yi sallah ɗaya tak, sallah ƙwaya ɗaya, amma a baka ladan sallah ta shekara 277. Shekara 277 kowace sallah aka za a baka. Saboda manzo Allah ya ce sallah ɗaya a Makka tana daidai da sallah 100,000. 100,000, ka ko kalkuletar ka rubuta min 100,000, raba ta da 360 ka gani nawa za ta kama. Ka rubuta 100,000? Ko rubuta. Ka rubuta? Kai baka san 100,000, kai ba ka san 100,000.
Wannan ya yi kamar ɗan kasuwa.
To raba ta da 360, 360, 277.7. To shi ne adadin sallah, ladan sallar da Allah zai baka. Sallah ta ba sallah 700 ba, sallah ta shekara 277 Allah zai baka kowace sallah ɗaya.
Irin Najeriya.
Irin sallar Najeriya. Har wannan matsayin to sallar Juma'a da kai a nan masallaci.
An mace musu.
To kafin ku ce masu sai kun shekara 777 kuna sallah. Sannan ku kamo wanda ya sallah ɗaya ta Juma'a a Makka. Saboda Allah ya sa garin mai albarka. To saboda haka dan uwa, irin wayannan abubuwa na gara basa da Allah yake zuwa mana zai nuna maka ba wai aikin ka ake kallo a baka lada ba, ba aikin za ka kalla a baka aljanna ba, a an so a baka ne dan a maka falala kawai. Shi da Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wajen albarkar ilimi, duk ilimin da ka sani yana cikin alkur'ani, sai dai kai ba gano shi ba. An gane alkhairi mai yawa. Sannan duk wata shari'a, manzo Allah ya ce duk wanda ya bar alkur'ani to Allah ko zai batar da shi. Shine kare hanyar shari'a. An gane. Sannan duk wata buƙatar ka karanta alkur'ani. In ba za ka iya karanta duka ba, samu wani ɓangare nasa ko aya ɗaya ce karanta. Yanzu in ka zo ka tabi adarama yana tilawa, yana karanta, sai ka tarar da shi yana karanta alkur'ani, ko ba ka ba ne? Ai ba duk qur'ani ya karanta ka ji ba, abin da ka ji kila aya biyu ne ko huɗu ko biyar, amma za ka ce ka tarar da shi yana karanta alkur'ani. Kowane ɓangare da alkur'ani ka ɗauko siffa ce ta Allah, magana ce ta Allah. An gane. Alkur'ani haske ne, Shi zai haska maka kowane duhu, ka gane me ya kamata ka yi da dukiyarka ka amfana, me ya kamata ka yi da iliminka ka amfana, me ya kamata ka yi da rayuwarka ka amfana. Haka kuma aka sai kuma duk wani hukunci da ainihin wato baligai ke buƙata yana nan a rubuta a cikin Alƙur'ani. Allah ya samu amfani da Alƙur'ani. Allah sai ya faɗi dalilin me yasa ya sauka mana da Alƙur'ani, liyadabbaru ayatihi, dan mu tsaya mu nutsu. In mun karanta aya, mu tsaya mu ga me wannan ayar, wani umarni take bayarwa, wani hani take yi. Kaga wannan ya tilasta mana kenan mu tashi mu nemi ilimi na tafsiri. In ba haka ba, kana karanta Alkur'ani baka san me yake cewa ba. Shi za ka ke ganin wannan sabuwar da'awar da ta fito, ko da daɗaɗɗiya ce, amma dai abin baƙin ciki yanzu an ɗaure mata gindi, har ainihin wato talabijin suke amfani da ita suna yaɗa wannan mummunan aƙida ta cewa ban da Alƙur'ani ko bai ƙarya ne. Ni na sha musu tambaya har yanzu, to shi wannan Alƙur'anin karanta shi, ka karanta suratul Fatiha misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ko maliki. In ka ce maliki, ƙira'ar wani kai. In ka ce maliki, ƙira'ar wani kai. Wa maliki yawmiddin rawi nasirun, kai ƙira'ar ainihin wato Kisa'i ko kuma ƙira'ar Asim, su ne suke karanta. Asim ya ce maka maliki, Kisa'i ya ce maka maliki. To wannan maliki ko malikin da ka karanta, ya aka yi kasa haka manzo Allah ya karanta Alqur'ani? Kai ka gane da manzo Allah ne? A ina ne ka gane cewa haka manzo Allah ya abin nan? Mafarki kai ka gani? Ya aka yi kasa haka manzo Allah ya karanta Alqur'ani? A inda ba za ka karɓi ruwayar hadisi ba, an wani, an wani, an wani, ka ce ka da gato, to ya kamata kar ka karɓi ainihin wato Qur'ani, saboda shi ma Alqur'ani ruwaya ce kake karantawa, ruwayar Warsu, ruwayar Hafsu, ruwayar Qalun, ruwayar Ibn Kathir, ruwayar Ibn Amir da sauransu, Kisa'i, Amr da Hamza da sauransu, qira'a suka ke yi. In ba haka ba, ai sai dai in ka ce ka sa mun ka ce ka ai zuwa kai annabi yana karatu kan zo karatu ka ji daga muryar annabi ka koya. In ba haka ba, ta ina Qur'ani ya zo maka ya gane wannan Qur'anin wato ainihin shine Qur'anin da manzo Allah ya zo da shi? Akwai abubuwa da yawa wanda Alqur'ani ya ce sun faru, amma idan ka zo da yanzu misali, na sha buga wannan misalin, Allah yana cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Daga sannu wawaye daga cikin mutane za su suna gaya wa sahabban manzon Allah, suna gaya wa musulmi, menene ya juyar da ku, ya karkatar da ku daga alƙiblar da da kuke a kanta? Da can jiya muka yi maganar nan ko ana kallon Baitul Maqdis a yi sallah. To ina aya a cikin Alqur'ani daga suratul Fatiha har zuwa ila jannati wan nasi, ina aya ta ce a kalli Baitul Maqdis a yi sallah? Yanzu wannan aya ta Alqur'ani ta tabbatar da cewa an kalli wata alƙibla kafin Ka'aba. An qiblatu yamin lati kanu alaiha, me ya juyo da ku daga wata alƙibla zuwa alƙibla ta biyu? Ina aya ta ce a kalli Baitul Maqdis a yi sallah? Gashi Alqur'ani ya ce manzon Allah da sahabbai sun kalli Baitul Maqdis sun yi sallah, amma yanzu an ce su dawo su riƙa kallon ainihin wato Ka'aba. To ina aya da suka dogara da ita suka kalli Baitul Maqdis kafin a ce wannan? Eh, sai dai hadisi. Akwai wata kabila da ake kira Banu Nadir a Madina. Manzo Allah, Allah ya umarce shi ya yaƙe su, kuma ya ba da umarni a sassare dabinan su, wanda manzo Allah ya ga dama ya sare, wanda manzo Allah ya ga dama ya bari. Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. To wannan idnillah din in yake son ka nuna min, kai dan Kala Kato, kai da baka yarda da hadisi ba, ka nuna min inda Allah ya yi manzon Allah izini wato ya zo ya riƙa sare dabinan waɗannan mutanen. In ya ga dama ce wannan a sare su, waɗannan a bari, wannan a sare, wannan a bari.
Ya ce ma qata'tu, wanda kuka sare din, miliyan na bar itacen dabino, aw taraktum wa qa'imatan ala usuliha, ko gabar ta akan jijiyar da ku sare ba, wanda kuka sara da wanda kuka bari duk kun wannan ne da izinin Allah. To izinin Allah nake so a nuna ma cikin Qur'ani. Sai ka koma hadisai, kai kuma kai saka ce abin bai faru ba, tunda Allah ya ce ma qata'tu, ga bi ilimadi sai ya sun riga ma sun yanke, wanda za a bari an bari, a gane. To kuma gashi Alqur'ani bai ce babu inda ya zo da izinin gangaren. In ka sani a tsare ma kuna eh ga kuna wancan ma ka ga wancan na hadisi. To ga wannan dai gangaren ya je Saudiya ya karɓo kofi, ga gashi nan. Wato su ne ma masu jagorantar musabakar karatu Alƙur'ani a Najeriya duk gaba ɗaya. In kana ji ana cewa to bare dan ga abin nan ba na kula halin wannan abubuwan, yan uwa, kawai fitina ce Allah ya kawo saboda yawan saɓon Allah da ake. Kullum ana saɓa wa Allah. In wannan fitina ta zo ba za ta wuce ba sai Allah ya kawo wata, ba za ta wuce ba sai kuma wata ma ta zo. Allah ya kiyaye mu, Allah shi da mu. Liyadabbaru ayatihi, dan su ainihin wato la'akari, su ainihin fahimci ayoyin Alqur'ani. Wannan ita ce hikimar da ta Allah subhanahu wataala ya ainihin saukar da Alqur'ani mai girma. Wal yadhakkar ulul albab, dan kuma masu hankali daga cikin mutane su wa'azantu. Ka san shi hankali iri biyu ne: akwai aqalul idraki, akwai aqalul rushudi. Hankali na idraki, in ka yi hankali za ka gane wuta ƙona ƙona mutane take, za ka gane kunama ainihin wato ainihin cizo abin tana harbi, in ka ga maciji za ka gudu, ka san mai ce. Kana da idraki, ka fahimci, kana da hankali, kai ba mahaukaci ba ne. Amma kuma akwai aƙalin rushudi, hankali wanda yake na shari'a. Da yanzu idan ka je, misali yanzu a ce ka je ka tafi Indiya, ka samu wani ƙwararren likita wanda duniya ke tahowa ta wajen ta gan shi kawai saboda bai wanda Allah ya masa wajen ainihin wato sanin ilimin likita ko injiniyar. Bayan ya gama kuma sai ka je ka gan shi ya durkusa yana bauta a sanuwa. Akwai hankali a nan? Akwai hankali na gano ilimin dubu, amma babu hankalin shari'a, ko ba ka ba ne? Allah shirya da mu. Wani ya zakar ulul albab, sai ya ce:
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Na'am.
إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
To Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa wahabna li Dauda Sulaiman. Wato Annabi Dauda da Annabi Sulaiman mun yadda ɗa da uba ne, haka ne ko? Annabi Sulaiman shine ɗa, Annabi Dauda ba uba. To da Allah manya manya da zai ina ne inda Qur'ani ya ce Sulaiman ibn Dauda ko kuma Dauda Abu Sulaiman?
Bash.
Akwai? To ya aka yi muka gane cewa ɗansa ne? Ina ne muka gano cewa Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dauda ne? Gashi mu karanta Alqur'ani ya ce mana Sulaiman ibn Dauda ba. Inda akwai aya, ko dai na manta, ko kuma dai ban karanto ta ba. Haka da magana imam wannan harkar sai limamai.
Ko kuma ba ita ma.
Ko kuma babu ita. Saboda Ubangiji Allah subhanahu wataala, shi Alqur'ani akwai usulubi da ya yi amfani da shi wanda yake gwada hanyoyin da Allah yake ba da ɗaya. Yace ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u adhukur Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, zuwa ƙarshen aya.
Au zawj.
Kalmar wahaba, wannan kalmar da Allah ya amfani da ita, ita ce ta sa muka gano Annabi Sulaiman dan Annabi Dauda ne. Da ya ce wa wahabna. To da Allah ta'ala yana amfani da wannan kalmar domin ya gwada ya ba wa wani ɗa ko ya ba wani ƴaƴa ko ya ba wani ƴa. Sai ce wa wahabna.
Ne a wani guri ya ce wa habna lahu ishaqa, ana magana da Annabi Ibrahim, wa habna lahu ishaqa wa Yaqub. Allah bai ce bai ce wato wa habna ba idan ba haihuwa ba, sai dai wato idan Allah subhanahu wataala yana son ya gwada wata alaƙa ta daban tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam ko wani abu. Amma dai wannan yana daga cikin kalmar da Allah yake amfani da ita ya gwada wane ya haifi wane, ko ya ba wane ya ba wane a matsayin ɗa. Shi ne Allah ta'ala ce wa wahabna li Dawud Sulaimana, ai amna bihi alaihi. Allah ya yi wa Annabi Dauda ni'ima da ɗa wanda yake shine Annabi Sulaiman. Kuma Allah ta'ala ya nuna ma shi Annabi Sulaiman ya gaji annabta ko ya gaji ilimi daga wajen babansa Annabi Dauda. Allah ce ni'mal abdu, kai ma da Allah da wannan bawa namu, ba da bawa kirki, saboda ya sabbantu da abin da ya cancanta Allah ya yabe shi. Da kuma za mu ga wannan a ainihin karatun ayoyin da za mu karanta. Ni'mal abdu innahu awwab. Kaga ya fara. Me yasa Allah ya bare shi ya ce ma dalla da shi, ma dalla da Annabi Sulaiman? Yace innahu awwab, ay raja'un ila Allah, me yawan komawa ga Allah, da al'amuransa ga Allah yake komawa, ga Allah yake dogara, wasa da da'a ga Allah subhanahu wataala fi jami'a awali, cikin dukkanin ainihin wato abin da dinsa. Yana ƙaunar ubangijinsa, yana ambaton ubangijinsa, yana roƙon ubangijinsa, yana kankantar da kai daga ubangijinsa, yana wahalar da kansa don neman yardar ubangijinsa, kuma yana gabatar da neman yardar Allah akan komai. Wannan ne yasa Allah subhanahu wataala ya yabe shi, ya ce ni'mal abdu innahu awwab, ai mai yawan koma ga Allah ne. Allah ka iya sa mu cikin masu yawan koma ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
An karanta.
To ni'mal abdu innahu awwab ko sai ya ce
إذ أريد.
إذ أريد عليه بالعشي السافنات الجياد. إذ أريد عليه بالعشي. Nan ne da Allah ta'ala ya abin da ya faru a nan, a can gaba za ka je yana ce wato fatanna Sulaiman, mun jarraba Annabi Sulaiman. To ga jarrabawa da zai shiga. Idh urida alaihi, yayin da aka bujiro da Annabi Sulaiman bil ashi da yamma, aka bujiro masa da ne as-safinat al-jiyad. As-safinat doki kafarsa nawa?
Hudu.
Eh, yana da doki, yana da kafa huɗu. To akwai doki da idan akwai lokacin da za ka dawakai sun koshi, sun yi bulbul, kuma sai su tsaya akan kafa uku. Ita ta hudun sai a ɗan wani cobare ta ɗan ɗora ɗan ɗansa da ƙofa ɗan kaɗan haka.
Haka.
Inda ka san an koyar da su sai aka nan. Dawakan Annabi Sulaiman ga su nan iya idanka, duk sai suka tsaya akan kafafuwansu ɗaya, a kafafuwansu uku, kuma aka cogare ɗayar kawai dan ƙayi. Ka san doki kana iya koya masa irin tafiya da kake so, kana iya koya masa irin sukuwar da kake so, kana iya koya masa irin abubuwa da ban sha'awa. To yau ga inda ka san sojoji in suna fareti, ga yadda ake su taka tare, su daga kafa su tare, su ainihin miƙa hannu tare, su janye hannu tare. To su ma nan dawakan sai ga su sun cokale kafa ɗaya, amma sun tsaya akan daren daren akan kafafuwa guda huɗu. To idan ke ya zama a wannan siffar sai a ce safina. As-safina ta zama safina, wato yadda ta tsaya akan kafafuwanta uku ya cokane ɗaya. Aljiya kyawawa, ƙosassu, masu sheƙi, babu alamar rama a tare da su. Wato duk inda ka kai da iya kiwon doki, to dawakai Annabi Suleiman dawakai ne na mai mulki ko mai tsoron Allah annabi. Saboda haka nan kaga ba zai wasa wajen ainihin wato abin nan ɗinsu ba. Safinatul jiyad, zai wani alai bin shi safinatul jiyad, sai ya ce mai
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Na'am.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Faqala, Sulaiman sai ya ce inni ahabbtu hubbal khairi. Ahabbtu, malaman tafsiri suna tusa mata ma'anar athartu, wato na fifita san alkhairi. Abinda ake nufi da alkhairi a nan kuɗi, ko in ce dukiya. Dukiya ba sai cash ba. In kana da gida, shi ma kuɗi ne, dan kayan kuɗi ne. In kana da mota, ita ma kuɗi ce, dan kayan kuɗi ce. Haka duk wani abin da yake ana mallakarsa da kuɗi, kuma za a iya samun kuɗi ta hanyarsa, to kuɗi ne. Annabi Sulaiman a lokacin nan waɗannan dawakai irin tsayuwar da suka yi da yawansu, amma duk da sun cogaye gaba ɗaya, sun nuna akan gaba huɗu, wannan abin ya ba sha'awa. Sai ce a hababtu hubbal khairi, na so san alkhairi, ma'ana athartu, na fifita san alkhairi, san dukiya, saboda akwai ɓannar da wannan dukiyar ta yi masa. An zikin rabbi, na zo na fifita san kallon dukiyata, wato ta wannan tarin dawakai da Allah ya bani, suka shagaltar da ni ga barin ambaton Ubangiji na. Ban sami yin sallah akan lokaci ba, na tsaya ina ta kallon wannan ni'ima da Allah ya mun, hatta ta warar bil hijabi, har rana ta faɗi ta ɓuya a cikin wato shamakinta. Ina nan ina kallon dawakai, ina nan ina duba su, na manta kawai ke na sun shagaltar da ni ga barin wannan. Wannan abin ya ainihin wato bata wa Annabi Suleiman rai, bai ji daɗin wannan abu da ya yi ba. An gane, Annabi Suleiman sai ya ce rudduha alayya. Bayan an tafi da waɗannan dabbobi, an kai su inda yake ya kamata a kai su, wato wajen turken su, sai ce duk a dawo masa da su, tunda dai su ne suka dawo masa ya yi asarar sallah, a je duk a dawo da su. Ana dawowa da su, faɗafiƙa, sai ya shiga cikin waɗannan dabbobi, masahan bisuki wani ana, yana saran wuya, yana saran ƙauri, yana saran wuya, yana saran ƙauri. Ya samu doki mai kyan nan wanda ya masa, wanda ya bashi kaye, wanda tsayarsa ma ta burge shi, wanda ya bulbul ɗin nan, sai ya yanka shi, kuma sai ya sare ƙaurin shi. Haka ya dinga bi kace kace dabbobin nan, tunda dai har za su iya mantar da shi ambaton Allah, za su iya sawa ya je ya makara bai sallah ba, to sun ja masa matsala. Ya bi su duk ya riƙa karkashe su. Masa bisu ai da ana ya aqiruha bi sayfi, ya zama yana yanka su da ainihin abin da dinsa, fi sauqiha wa anaqiha, yana yanka ƙaurinsu, yana yanka wuyayensu. Duk ya sa aka dawo su. To sai Allah ya ce wa laqad fatanna Sulaiman, hakika mun jarabe Annabi Sulaiman jarabawa guda biyu. Jarabawa ta farko, wani abu ya shagaltar da shi ga barin yin sallah akan lokaci. Jarabawa ta biyu, gashi da kansa ya zo yana hukunta wanda bai masa laifi ba, yana sare waɗannan dabbobi saboda wancan abu da suka jawo masa. Shi kuma annabin Allah ne, yana kallon su ne a matsayin dukiya wanda ya mallaka. In ku dukiya za ta iya zama sanadiyar ya jinkirta bautar Ubangiji a lokacin da ya kamata ya bauta Ubangiji, to wannan dukiya ta zama mara amfani a gare shi. Wanda Allah ta'ala ce wa laqad fatanna Sulaiman ay ibtalayna wa ikhtabarnahu bi dhahab mulki. Sannan kuma Allah ya sake jarabar Annabi Sulaiman bayan ya zo yayi wannan, kuma sai mulkin ma ya fita daga hannunsa. Wanda sale yano duke mulkin ya sabule, da can shine sarki Annabi Sulaiman, yanzu ya dawo ba sarki ba. Bisabab khalalin iftara'u a tabi'atul bashariya, saboda wani dalili wanda Allah ya ga dama. Yau in Allah ya ga dama, da dalili babu dalili, sai ka zama sarki, sai ka zama mai mulki. In Allah ya ga dama, da dalili babu dalili, sai ya raba ka da kuɗinka, ko ya raba ka da rayuwarka, ko ya raba ka da mulkinka. Sai Allah ya jira sai sababi ya faru sannan ya ba da ba Allah ba ya mutu. Wa alqaina ala kursiyyihi jasadan, muka ɗauki wajen jiki, muka ɗauki wajen jiki muka ɗora a kan gadon Annabi Sulaiman da mulki.
Ci gaba da gudanar da mulki kamar Annabi Sulaiman ne yake mulki, yadda zama da mulki fi muddati Sulaiman, tsawon lokacin da Allah ya yi da Annabi Sulaiman, wannan aljani shi ke kan ga mulki yana gudanar da mulki. An gane. Kuma anaba, Annabi Sulaiman sai ya tuba. Kuma dama babansa a wancan karan an gaya mana, wato waɗanda suka yi saurin da rafin nan su kawo masa kuka li tis'un wa tis'una na'aja wa li
ولدة واحدة.
Da wani tis'un wa tis'una na'aja wa li na'ajatun wahida. Fa qala akfilniha wa anzilni fil qala laqad zalama bai tabbatar da ba tare da ya tambayi wanda aka kawo kara ba, sai ya yi hukunci. Daga baya ya ga cewa wannan da wannan annaba mata dawo annabi da ya jarraba shi ne kan rashi a wala ba ya faɗi ya sujada, ya yi wato ya nemi gafar Ubangiji. Fasar wata da wani kan rashi a wala ya nemi gafar Ubangiji, sai ya faɗi ya sujada. Allah ya ce baka fadna da zalika, sai muka gafarta masa zunubin laifin da ya yi. Sannan bayan wani da wani na da zulfa, yanzu ya samu ƙarin kusanci da mu, saboda ya ƙara zama ya lullunka ibadarsa da Allah sakamakon wannan ɗan kuskuren da ya faru a gare shi. Wa anaba wa husnul ma'ab, kuma mun tana da masa makoma mai kyau. Kaga wannan saba sun je da ce mana ya zama gobarar ce. Allah ya zama saba Allah.
Na'am.
Saboda haka wato sun ma'ana ba Annabi Sulaiman ya koma ga Allah. Faƙala ya ce:
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
To Annabi Sulaiman saboda ya sa da ya faru, Allah ya taɓa shi ya karɓi mulki. Amma lokacin da ya yi baya, babu wuri ɗaya ko hadisi ingantacce ko Alƙur'ani da ya faɗa mana Annabi Sulaiman ya yi nan, ko sakamakon kusa sa ya yi wani sabo, ko ya rage hanya, ko ya rage ibada, ko ya rage bin Allah, ko wani ya bai faru ba. Ibada yana nan yana yi. Ko wannan da kamar kana ce ya kunya na yana da baki yanzu ya zama shi ɗaya da talakawa. Ya ci gaba da abin da yake ganin zai kusantar da zuwa ga Allah. Saboda haka ya roƙa Allah, adalci da ya Ubangiji ya gafirli, Allah ya gafarta min laifin da na yi maka, ka ƙwace min mulki. Wa habli mulkan, Allah bayan wancan mulki da ka ƙwace min, ina roƙon ka bani mulki na musamman, la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulki da ba wanda aka zai sake samun irin wannan mulki. Daga ni an gama, ka bani mulkin da ba za ka ƙara ba kowa irin wannan mulkin ba. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai baiwa, kai ne mai bayarwa duk abin da aka roƙe ka. Sai kuma Allah ta'ala ya amsa masa. Da farko ya gafarta masa zunubansa. Na biyu ya dawo masa da mulkinsa. Umarci aljanu ke ga abin da iska ta ɗauke da kai can ƙasar Indiya. Wanda kuma ma ta yi nesa da shi, ya kuma ba zai zo inda nake ba. Kisa sai take cewa Annabi Sulaiman sai ya amsa, ya sa iska ta ɗauke ta inda yake. Yana zuwa ɗan mintuna kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya ɗaukar ransa. Dama lokacin da aka ce zo nan ka ɗauki ranka, ni kuma na saba ganin ka a gidan Annabi Sulaiman. Sai to in ban da haka kuma da al'amarin da Ubangiji ya za a wanda yake kullum a inda yake kuma ce ni ne ɗauko ransa.
Allahu.
Ashe za ka
Sai aka haɗu.
Eh, aka To fa inna ku gudani a gida da masa wa inna ku la ya mutu sawadi.
La ilaha.
In ka ɓoye mata, ita tana can baya ta zo gaba, ka sa wani guri ka ɓoye, to dan duhu duhu ka wasu ta gani ta zo ta ɗauke ka.
To.
In kuma ita ce a gaba kai ka zo ruwa ne a jira da mursa za ta ɗauke ta a madakata tana jira. Allah ya ce ai da ba ta gudu.
يدركوا الموت ولو كنت مشيدا.
Walau kuntum Allah ya sa mu cika da imani. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin da ba za ka ƙara ba wani irin sa ba. Kuma Allah kai ne ruwa ba abin da za ka iya ba. Ni na roƙi ka bani mulki da daban wanda ba ni ba wanda zai yi mulki irin wannan. Sai Allah ya ce:
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah ta'ala ya ce fasakharna lahu riha.
Sai muka hore wa Annabi Sulaiman abin iska. Iska duk abin da tajri bi amri, tana gudana da umarninsa. In Annabi Sulaiman lokacin da iska take kada yamma, ce iska kada ki yamma gabas, wala ta kada ki gabas. Tajri bi amri rukha'an haisu, kuma da sanyi ruka mai zafi ba zafi. An gane Allah ta'ala ya ga dama kuma sai ya yi kamar da dama. In ta ga dama dole yadda Annabi Sulaiman yake so ta yi, ba ta yi wani sabon da Annabi Sulaiman ya umarce ta. In ta ɗauki wanda ta ɗauka, ita ta aji ta aji. Ruka a nesa wasu ya ce
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
shaidanu.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce hada ba
هذا والشياطين.
Wasu ya ce shaidanu, wato ainihin idan aka ce wannan shaidan ne kamar wanda ya tabbata da ya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne ake cewa shaidan. Duk wanda ka ce masa shaidan, to ana nufin wanda baya bin Allah, baya bin zai bar abin da Allah ke so a bari zai abin da Allah ke so. Akwai irin wannan a cikin mutane, akwai irin wannan a cikin aljanu. Da ya kai insu wal jinni ba wa ila ba wani kura. To Allah ta'ala ya koyar da shi ba su isa su yi masa shaidanci ba. Aiki yake sa su kuma su ta yi kulla banna'in wa ghawwas. Annabi Sulaiman ya samu masu yi masa gini. In ya ce yana sa a gina masa gida, su gina. Yana sa a gina masa ɗaki, su gina. Yana sa a gina masa fada, su gina. Aikin su kenan yin gini. A ɗan ƙanƙanin lokaci a duk inda yake ko a yi masa gini, to sarki ne. Wa ghawwas, Allah ya hore masa aljanu masu nutsar ruwa, ya ɗauko daga ƙasar ruwa na daga abin da Allah ta'ala ya ajiye na ni'imomi a cikin ƙasar ruwa. Sun iya ruwa, yadda ruwan sama abin da ya umarci su kawo. Kulla banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfar. Akwai mutane da ruwa yadda ƙasar ta san da ya kawo mai laifin sa a kurkuku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ɗaɗɗaure su. Ga su nan an ɗaure su, ba su iya komai, ba su iya aikin komai. Allah ba saboda ƙarfin mulki shi ba mutane kawai ke mulka ba. Iska ya tafiye ta, aljanu ya mulke su, ya sa su aiki, ba irin aikin da ba ya sa su. Sannan kuma ga waɗansu ma sun masa laifi a ɗaure. Wa akharina muqarranina fil asfar. Sai ce hada wannan wata kyauta ce daga wajen mutum da Allah.
هذا
Kyauta ce wata ma'ana ba wani abu ya zo ya yi ba, ba kamar kai da kaje ka yi noma ba, Allah ya baka kayan amfanin gona ko wannan da ba Allah ne ya dama ya baka, amma kana iya cewa ni na noma. To Annabi Sulaiman wannan mulkin ba gada ya yi ba, wannan mulkin ba biyayya an yi wato ya wani sarki ya daga baya ya shi ne sarki ba. Allah ne ya dama ya mai shi ba shi wannan mulkin. A bawo wannan kyauta ce ta musamman daga gare mu muka baka dan ainihin ka ji daɗi idan ka ji daɗin gani. Famnun, in ka ga dama ka bawa wanda ka ga dama abin da ka ga dama. Amma duk wani abin da mai mulki yake buƙata an baka. Babu abin da mai mulki yake buƙata fiye da wadata mai yalwa. A ce ya isa ya kyautar kaza, ya isa ya kyautar kaza, ya yi kyautar dabbobi, ya yi kyautar riguna, ya yi kyautar dokuna, ya yi kyautar gidaje, ya yi kyautar ƙasa, ya yi kyautar kuɗi da sauransu. Mai mulki babu abin da yake kuntata masa fiye da a ce wato ya kasa ba da kyauta inda ya kamata ya ba da kyauta, ko ya ba da abin da ba shi ya kamata a ce ya bayar ba. Ya ga Allah ta ce mamnun alama shi ta ka je ka yi hikima, ka yi baiwa akan wanda ka ga dama, ma'ana ka ba wa wanda ka ga dama abin da ka ga dama. Aw amsik, ko ka riƙe ka hana da ɗan sa ba tare da ainihin wata damuwa ba. Allah bai tabe ka kan wannan ba. La haraja alaika wala hisaba alaika. Saboda Ubangiji ya san wato da kamalar adalcinsa da kuma kyan hukunce-hukuncensa, ya san Annabi Sulaimanu Misali da an magana ya ƙarfi ke to Annabi Sulaiman, kun ga Allah ta'ala ya bashi abin da ya kamata a bashi, kuma ya samu mulki da ba wanda yake an ba shi mulki da mutum mai mulki. Ni dai ban san wanda bai ci wanda har shekaru ba ƙarshen mulkin su ya yi Ko iskar nan ba sai inda ya ce ta yi take yi, ni har yanzu ban san.
Bashi.
Allah wa sai ya ce wa inna lahu
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Kaga duk bayan wannan bayan, wa inna lahu indana la zulfa, wa inna lahu indana, Allah ya ce kuma a wajen al-indiyya, wato akwai al-indiyya da qurb, wato yana da kaman kusan kasancewar mala'ikun Allah sannan da cikin da rabbika ko wato rukunin da rabbika wanda da ke kusa da Ubangiji, da ma'ana Indiya da qurbi, da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. In sai Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana akan Annabi Sulaiman. Allah subhanahu wa ta'ala ya san Annabi Sulaiman yana da kusanci da zulfa, wallahi yana da kusanci da mu. Duk da ƙoƙarin da muke da karatun da muke da sallar da muke da azumin da muke da biyayya ga iyayen da duk wani abin da muke da kirki, neman kusanci da Allah ya muke. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aiki zaman ɗan gangare dan ka gane muhimmancin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. A yau da nan dan aka ce da kai wani ai su ne na kusa da shugaban kasa, ai wane a duk lokacin da yake son ya ga shugaban kasa zai gani, ai wane shugaban kasa baya wanda yake jin magana irin yake jin magana. Saboda wannan dalilin sai ka ganin wannan wane ya zama wani wane na musamman, saboda ya samu kusanci da shugaban kasa, ko ya samu kusanci da gwamna, ko ya samu kusanci da waye da sauransu. Allah ya ba mu dan wannan misali don mu gane wanda ya samu kusanci da Allah ba shi da ba ka gani irin da Allah ba ka yi kasa irin da Allah. In kana in dai har abin nunawa da wanda ya zama yana kusa da wani ko yana kusa da wani, ina ga wanda Allah ya ce ya samu kusanci da ni, wannan na wanda ya kusa da ni wa wasu da ba'a, kuma sannan yana tsinta da damar kyakkyawar makoma, ma'ana ɗan aljanna ne.
Tun a duniya.
Ina duniya. Saboda haka nan yana cikin karabuna ila Allah, wanda kuma Allah ta'ala ya girma su da ainihin karamomi masu tarin yawa wanda ba su da iyakar kullum.
Sauran ne kun gama.